Dija ma 'yar gidan tsohuwa, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin yau da gobe da jiya da shekaran jiya da ɗazun da anjima. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu farkon farkon ƙaga ƙarshen aike Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Dija ma littafi na shida za ku sa daga bakin Abubakar Sadiq namiji. Bintu, a ina ma muka tsaya ne? Ki tuna min gaba ɗaya gaba ɗaya ma ni na manta inda muka tsaya. Ok, ya shiga shafe mata hawaye ya ce ta daina kuka, kin samu Mahmud, Mahmud ya zama naki. A gurin muka dakata. Mahmud ya zama nata ko? To aiki ya jika mata. Bayan Abba ya dawo gida yake gaya wa Momi an tsayar da shi a matsayin ɗan takarar gwamna da kuma irin ɗimbin alheri da Alhaji Atiku yi mishi da ya biya masa maƙudan kuɗi ƙungiya da aka nema. Momi ta ji daɗi sosai ta kuma sanya wa Alhaji Atiku albarka. Sai da ta yi shiru ta nutsu, fuskar ta cike da farin ciki, sannan Abba ya kuma kiran sunanta a cikin natsuwa ya shiga shaida mata manufar Alhaji Atiku akan yaransu. A nan take fuskar Momi ta canza ta ce sam ba zai yiwu ba, yarinyar da bata da tarbiyya za a haɗa ta da Mahmud. A nan Abba ya shiga lallashinta ya ce ta yi haƙuri ta bari Mahmud ɗin ya zo, idan an yi masa magana ya nuna baya ra'ayinta to ba za mu yi masa dole ba, sai dai Alhaji Atiku da ‘yarsa su yi haƙuri. Idan kuma ya amince sai ki haƙuri ki bi su da addu'a, ita shiriya ta Allah ce. Momi ta ja bakinta ta yi shiru don ita har ga Allah ba ta son Mahmud ya auri Yusra. A kwana a tashi ba wuya a wurin Allah, Dija ma an shiga SS2. Ilimi ya samu Arabic da Boko. Duk wanda ya san Dija ma a da in ya ganta a yanzu ba zai gane ta ba, domin ta girma ta waye ta zama cikakkiyar budurwa 'yar birni mai ji da kanta. Duk wata halitta da cikakkiyar da cikar haiba na ‘ya mace ta fito mata, ga ta doguwa fara kyakkyawa, ƙirjinta ya ci ko hakan ƙugunta idan ka gani masha Allah. Dija ma ga aji, domin a halin yanzu ba ta fiye son yawan magana ba sosai, amma har idan ta ga za a shiga haƙƙinta za ta dawo Dija ma ɗinta ta ainihi ta ƙwatar wa kanta ‘yanci. Hakan ya sa Khalil ya kuma faɗawa cikin matsanancin santa, wanda a yanzu haka a kanta komai yana iya aikatawa in har zai sanya ya mallake ta. Dija ma ita ce mace da yake tsarawa rayuwar shi zai iya rayuwar aure da ita. Dija ma tana ɗaya daga cikin matan da samun irinsu sai an tona faɗin duniya, domin da zarar ka yi ido biyu da ita za ka fahimci akwai wani sirri a tare da ita wanda ba ta kowace ‘ya mace ce Allah ke baiwa irin wannan halittar ba. Ya daɗe yana ganin ta a mafarkinsa, ya daɗe yana neman ashe ƙanwarsa ce, jininsa ce ita, ‘yar uwarsa ce, don haka duk duniyan nan ba wanda ya isa ya hana shi ya aure ta Dijama, sai ya aure ta Dijama. Duk wani katanga da Allah yake masa a kanta, duk wani killace ta da ake yi idan ta duk wani katanga da Abba yake masa a kanta, duk wani killace ta da ake yi idan aka gansa ya shigo gida, to a yi a gama, domin babu wanda ya isa ya auri Dija ma in dai yana numfashi a doron ƙasa. Abba ganin hankalin da Dija ma ta yi da natsuwarta ya sa Abba ya ji daɗi sosai ya kuma samun natsuwa da ita. Wannan dalili ya sa ya saya musu mota ɗaya ita da Fatima, ya sanya aka kawo wa kowannensu. Idan Dija ma ta zo hutu ita take amfani da ita. Idan kuma ta koma makaranta Fatima ke amfani da ita. A yanzu an yi masu hutun zango na ƙarshe wanda daga sun koma za su shiga SS3. Zaune take a babban falon gidan, sanye take da ƙananan kaya, riga da wando 'yan Pakistan wanda suka yi mata kyau, hannunta riƙe da gatuwar wayarta wanda Abba ya saya mata, kunnenta sanye da earpiece. Tana sauraron karatun Alƙur'ani tana tilawa haɗi da gyaɗa kanta. Duk wanda ya ganta hakan sai ya rantse da Allah waƙa ce take saurare tana gyaɗa kai. Hakan al'adarta take, ba ta son sanya manyan kaya irin su atamfa ko lace ko shadda a jikinta. Ta fi son ƙananan kaya, a cewar ta manyan kaya nauyi suke mata a jiki. Fatima ce ta fito cikin shirin ta, sanye take da atamfa da ta yafa gyalenta, irin atamfar nan yellow. Hannunta ɗauke da handbag ɗinta ta fito ta kalli inda Dija ma take kwance akan doguwar kujera kamar wata sarauniyar kyau. Ta ce, "Sista, na shirya, mu tafi kawai."
Kallon ta Dija ma ta yi, ta yi murmushi. "Kin karɓo kuɗi a wurin Momi?" Fatima ta ce, "Ai tun jiya Abba ya ba mu kuɗi, ya ce idan ba su isa ba mu yi masa waya a can wurin shopping ɗin, zai turo a kawo mana wasu kuɗin." Girgiza kai ta yi, ba kuma bata kuma yin magana ba, illa ta ɗauki mayafin kayanta ta yi rolling shi, fuskar ta ta fito kamar Balarabiya. Suka shiga suka yi ma Momi sallama suka fito. Dija ma ta shiga mazaunin direba ta tayar da motar suka tafi. Bayan sun yi shopping ɗin, a hanyar su ta dawowa gida motar su ta tsaya a kan titi. Dija ma da ke driving ta dafe kai cike da takaici, ta juya ta kalli Fatima ta ce, "Sister, me ke faruwa haka?" Fatima ta ce, "Mu fita mu gani." Hakan suka fita suka buɗe motar suka shiga ɗan gyara wurin da suke tsammanin shi ke ba su matsala. Suka dawo suka shiga motar, Dija ma ta kunna, aiko ba mamaki gani suka yi motar ta tashi. Ba su ɗaga daga inda suke ba, hon kawai suke ji yana tashi a gabansu da bayansu. Abun mamaki, diba wadda za su yi gosulo ne, mutane cincirin gabansu da bayansu suna jiran su su kauce daga kan titi. Hankalin Fatima ya tashi, ta zaro ido waje ta ce, "Mun shiga uku, sister, diba ki ga mutane yadda suka zagaye mu, duk mu muka tsayar da su muka tara su. Dan Allah sister, tayar da mota mu yi tafiyar mu ba su wuri." Dija ma ta yi murmushi domin ita abun burge ta yi ganin duk ita ce sanadiyar tara wa'annan mutane. Ta ce, "Wallahi ban taɓa tafiya, ban tashi tafiya a yanzu ba." Sai ma ta buɗe gilas ɗin tsakiyar mota ta tashi tsaye ta fito ta sama tana kallon cincirin da mutane da ke wurin ɗaya bayan ɗaya. Haushi ya kama mutane, wani mutum matashi ya hasala ya fito ya nufo ta yana nuna ta da ɗan yatsa. Ke ƴar gidan uban waye da zaki wa mutane tsaye akan titi? Sai ka ce gidan ana yi miki magana kin kuma ƙyale mutane, gidan ubanki ne nan?" Ta kalle shi ta yamutsa fuska cikin tsiwa ta ce, "Ni ƴar gidan ubanka ce, idan kuma aka isa ka cika mara kunya ka zo ka janye mu daga nan." Aiko mutanen nan kamar jira suke, kowa ya taso yana faɗin abin da ke cikin ransa, ita ma tana mayar musu tana cewa kuma ba za ta janye motar a gurin ba. Sai dai kowa ya kwana a nan. Hankalin Fatima ya kuma tashi, ta fashe da kuka da ta kuma juya ta kalli mutanen da ke wurin. Ta shiga haɗa jijama da Allah akan su wuce su tafi, idon ta yana zubar da hawaye. Ita dai Fatima ba ta son tashin hankali a rayuwarta, ta tsani hayaniya. Dija ma ta doka mata tsawa ta ce, "Yi min shiru santalacciya." To ban tashi tafiyar ba. Mahmud da ya fito daga Abuja duk a gajiye yake, ya matsu ya gan shi ya isa gida domin ya watsa ruwa ya huta. Gashi in dai ya kammala abun da yake yau zai koma bakin aikinsa, ko kwana ba zai yi ba. Sai ya ga iyakar Alhaji Atiku domin ya gano manufarsa akan Farida. Wanda gosulo ya tsayar da shi sai yake yana kallon agogon hannunsa. Dogon tsaki ya ja yana mamaki abin da ya haifar da gosulo yanzu fa. Duk tsaye wanda ya yi mota bata fara janyewa ba, kowa yana nan a inda yake tsaye. Hayaniya ya jiyo a can gabansa inda baya hango abin da ke faruwa, amma da alamar kamar faɗa ake yi. Ya buɗe motarsa ya fito yana sanye da yunifom ɗinsa na soja. Da saurinsa ya dinga ratsa mutane yana ƙoƙarin isa inda yake jin faɗan na tashi. Da ƙyar ya samu ya isa wurin, abun mamaki Dija ma ya gani tsaye akan mota sai tsiwa take wa mutane tare da ta tare hanya. Dibonsa ya kai a cikin motar, wa zai gani? Fatima ce zaune wuri ɗaya sai matsar hawaye take. Dija ma na juyowa cikin masifa ta ido biyu da ya Mahmud yana ƙoƙarin isowa inda take. Ganin shi a sale yake, ta zaro ido waje cike da tsoro ta ce, "Sista, mun shiga uku, ya Mahmud." Fatima ta juya ta kalle shi cike da tsoro, "Shi kenan kin janyo mana duka." Da sauri Dija ma ta shiga mota ta ja da ƙarfi, ko kafin Mahmud ya kawo gurin su ta bar wurin a guje. Kallo ya bi su da shi ya girgiza kai ya yi musu alamar zan so in same ku a gidan. Wato duk da ake cewa Dija ma ta yi hankali, mai hali baya fasa halinsa. Mutanen wurin suka fahimci ganinsa ne ya sa ta ba su hanya, aikuwa suka shiga yi masa godiya, shi kuma yana ba su haƙuri. Sannan kowa ya fara tafiya wurin uzurinsa. Ban taɓa tunanin hakan kuke ba. A guje suka iso gida, Dija ma na yin fakin har rigaggen fita suka yi daga motar. Da gudu suka wuce Momi a falo suka shige ɗakinsu suka turo ƙofa haɗi da sanyaki.
Kowace ta faɗa kan gado tana sauke numfarfashi gudun da ta yi. Fatima ta kalli Dija ma ta ce, "Kin gani sista, yanzu nan kin jayo mana duka a wurin ya Mahmud." Dija ma ta kalle ta ta saki tsaki ta yi dariya ta ce, "Tab, amma dai wallahi ke matsoraciya ce. Ke da zaki tsaya da keki, ke ce zaki tsaya? Ai wallahi muddin kika ganni na tsaya ya Mahmud ya da ke ne, to ba ƙaramin mamaya ta yi ba wallahi. Dan ina ganin har ya koma Abuja ba zai sanya ni a ido ba bare ya da ke ni." Fatima ta ce, "To yanzu ya zamu yi?" Dija ma ta ce, "Ke dai ki bar min komai a hannuna, duk abin da kika ga nayi ke ma ki domin ki samu ki tsere wa dukansa. In ba haka kuma to ni babu ruwana." Fatima ta ce, "To shikenan," cike da tsoro bayyane a fuskarta. Cikin mamaki Momi ta bi su da kallo da alamar tambaya ɗauke a fuskarta. Miƙewa ta yi za ta nufi ɗakinsu domin ta ji me ya same su suke da gudu a haka. Sallamar Mahmud ta tsayar da ita da ya shigo yana zara ido ina zai gansu. A nan take ya samu amsan tambayar su a kansu. Illa ta nuna wa Mahmud ɗakin su ta ce suna ciki sun kulle sun sanya ki. Girgiza kai yayi ya ce, "Za ku fito ne ku same ni yau, sai na yi maganin rashin kunyan ku, musamman ma ke Dijama." Cikin mamaki ta bi su da kallo da alamar tambaya ɗauke a fuskarta. Miƙewa ta yi za ta nufi ɗakin su domin ta ji me ya same su suke gudu haka. Sallamar Mahmud ta tsayar da ita da ya shigo yana zarar ido ina zai gansu. A nan take ta samu amsar tambayar ta a kansu. Illa tunawa da Mahmud ɗakin su ta ce suna ciki sun kalle su sun shiga sun sanya ke. Girgiza kai yayi ya ce za su fito ne su same shi yau, sai ya yi maganin rashin jin, musamman ma Dijama. Sannan ya samu wuri ya zauna akan kujera haɗi da durƙusawa ya gaida Momi cike da girmama. Momi ta amsa mishi cike da kulawa haɗi da tambayarsa aikinsa. Lafiya ƙalau ya ce, haɗi da tambayar Abba da Khalil. Momi ta ce, "Abbanka ya fita amma ba nesa yi ba, yanzu zai dawo." Khalil shi ma ya fito ya ce mom zai tafi gidansu Ahmad abokinsa. Ta kalle sa ta ce, "Laifin me su Fatima suka aikata a wajen ne?" A nan ya shiga bata labarin goslo da suka haɗa wa mutane akan hanya. Momi ta riƙe baki cike da mamaki ta ce, "Waɗannan yara Allah ya shirya min su." Mahmud ya ce, "Amin, amma duk na riƙa su sai na sun gane kuskuren su da suka yi." Sannan ya ce, "Yawa Momi, wai neman me Abba yake yi mun, me ke faruwa ne?" Momi ta mere baki da tuna da momin da tuna da maganar auren Yusra ake neman sa. Ta ce, "Ni ma ban sani ba, ka bari kawai sai abban naku ya dawo sai ka ji daga bakin shi." To ya ce, haɗi da miƙewa tsaye ya ce, "Bara na shiga na yi wanka na ci abinci kafin ya dawo." Alhaji Atiku yana ganin Mahmud ya yi sallama da shi ya tafi, ya sauƙi ajiyar zuciya. Dama ganinsa ya hana shi zuwa wurin Farida domin ya aiwatar da nufinsa, amma yanzu tafiyar nan tashi ta ba shi damar yin duk abin da yake so da ita ba tare da wani shamaki ba. Misalin ƙarfe 5 ya rubuta postin leta ya aika aka kira masa Suleiman ya miƙa masa takarda. Suleiman yana dubawa ya ga an yi postin ɗinsa a can nesa da gari, wani banki ne zai je ya kula da shi. Murmushi yayi ya kalli Alhaji Atiku ya ce, "Ranka ya daɗe, mai ne kuma aka yi postin ɗina?" Murmushi Alhaji Atiku ya juya kujerarsa ya ce, "Ba kai komai ba Suleiman, alheri ne zaka samu a can wanda sai ka yi farin ciki da hakan. Ka kwantar da hankalinka, kar ka damu, ba wani daɗewa za ka yi ba, sati ɗaya ne zuwa 2 za ka yi sai ka damu." Murmushi Suleiman ya kuma yi ya ce, "Na gode ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma." Ya juya ya fita. Alhaji Atiku bi bayan shi da kallo yana murmushin samun nasara. Misalin ƙarfe 7 daidai Suleiman ya gama shirya kayansa tsaf a akwati, ya kalli Farida da ke rungume da shi, ita sam ba ta son ya tafi ya barta. Ya shiga ba ta haƙuri da ta kwantar da hankalinta cewa ba daɗewa zai yi ba, sati ɗaya ne zai iya dawo, ta kula da kanta. Ya duka ya yi ma'amar kis a goshi wanda yake kwance barcinsa kawai yake yi. Sannan ya fita. Farida ta yi masa rakiya har motarsu ta ma'aikata ya shiga ya taya, tana ɗaga masa hannu har ya fita daga gidan, sannan ta koma cikin ɗakinta. Duk abin da suke Alhaji Atiku yana kallon su ta ƙofar ɗakinsa, yana kuma ƙarewa Farida kallo yanda ta zama wata kala. Haɗiyan yawu yake yi. Misalin ƙarfe 10 PM kowa da ke wurin shigewa ya yi kwanta, haka ita ma Farida bayan ta gama waya da mijinta ta ji ya sauka lafiya. Hankalin ta ya kwanta, suka gama hirarsu sannan suka yi sallama. Ta ja doguwar ajiyar zuciya ta ɗauko Ammar daga ƙuryan ɗaki ta shimfiɗa katifa a falo ta kwantar da shi tare da buɗe ƙofa domin su sha iska sakamakon zafin da ake kuma ba.
Ba wutar NEPA. Ita ma kwantarwar ta yi, bata ankara ba bacci ya ɗauke ta. A can cikin baccinta ta ji kamar ana shafa ta. Da sauri ta buɗe idonta domin ta tabbatar wa kanta. Ayi kuwa ido biyu suka yi da Alhaji Atiku, daga shi sai jallabiya da gajeren wando. Za ta yi yunƙurin guduwa, ya ɗaura ya ɗago ta ya rungume ta, yana sauke wani irin numfashi yana faɗin, "Kar ki guje ni Farida, tun lokacin da na ɗora idona a kanki na ji na kamu da matsanancin sha'awarki. Ki amince da ni, za ki ji daɗi na. Zan mallaka miki duk abin da kike buƙata a rayuwa, da ke da iyayenki da mijinki Suleiman. Dukan ku za ku ji daɗi domin zan wadata ku, zan mayar da ku abun kwatance a gari. Daga wannan ranar ba za ku taɓa tsayawa dogaro ga albashin Suleiman ba. Idan kuma kika amince mun, to ki sani rayuwar mijin, idan kuma kika ki amince min, to ki sani rayuwar mijinki abun son ki wato Suleiman tana cikin haɗari, mutuwa ko rayuwa." A razane ta kalle shi, hankali tashi, sannu a hankali ta zame jikinta daga nashi ta ce, "Ba na son mijina ya mutu, ina son mijina." Ya saki dariyan samun nasara. Dama duk matan da yake mu'amala da su da mutuwar mijinsu yake musu barazana, sai ko ya samu sa'ar biyan bukatarsa a kansu. Ya ce, "Yanzu kuma rayuwar mijinki tana hannuna kuma tana hannunki." Ta girgiza kai ta ce, "Na amince, bara na mayar da Ammar kuriya na kwantar da shi na fito." Yana murmushi yana lasar baki ya ce, "Ina jiran ki." Ta duka ta ɗauki Ammar ta nufi bedroom da shi, tana shiga ta rufo ƙofa haɗi da sanya sakata da ke. Ta fashe da kuka tana faɗin, "Azzalumi, Allah ba zai barka ba, har abada ba zan taɓa amincewa da mummunar manufanka a kaina ba, kuma ka sani rayuwar Suleiman tana wurin Allah ba wurinka ba, fasiki kawai, mazinaci." Alhaji Atiku ya shiga duban ƙofa yana faɗin, "Farida, buɗe ki ji, na fasa miki komai." Sai ma ta shiru ta daina yin magana, illa ta rungumi amma ta ci gaba da kukanta. Ganin ba ta da niyyar buɗewa, ransa ya ɓace, ya juya ya kalli katifar da ta tashi a kanta. Daidai inda ya tarar da ita, ita ce kwance, daidai wurin ya je ya kwanta ya kife, yana kuma jin wutar sha'awarta tana fisgar shi. Tana jin sa bai fita daga ɗakin ba, tana jin yadda yake sauke wani irin nishi wanda baya misaltuwa, har bacci ya ɗauke ta. Sai kusan sallar asuba sannan ya fita ya koma ɓangaren sa da sake-sake a ransa akan shine bai samu natsuwa ba, sai da ya kwanta bacci yayi mafarkin Farida yana biyan buƙatarsa da ita, sannan ko da ya tashi ya samu natsuwa. Rashin dawowar Abba da wuri shi ya sanya Mahmud ya kwana a garin Kano. Misalin ƙarfe 10 da daidai ya fito daga wanka, shiri yake yi domin ya tarar da Abba kadda ya fita. Ba su yi magana da za su yi ba domin yau yake so ya koma bakin aikinsa. Bayan ya kammala shiryawa, ya yi wa Momi waya ya ce a turo masa Dija ma ta kawo masa breakfast ɗinsa. Momi ta ce ai tun kafin ya tashi daga bacci Dija ma da Fatima suka tafi makarantar Islamiyya. Murmushi ya kashe wayar domin ya gano dalilin sakamakon zuwa makarantar tasu. Zaune yake a falonsa yana goge takalminsa yana kallon talabijin. Sallamar Abba ya ji ya turo ƙofa, ya shigo da sauri ya miƙe tsaye cike da girmamawa. Ya amsa masa sallamarsa, gabansa na faɗuwa saboda ya san ba ƙaramin abu zai kawo Abba har cikin ɗakinsa ba. Abba ya wuce kai tsaye ya samu kujera ya zauna yana murmushi. Mahmud ya je ya durƙusa ƙasa ya gaishe shi tare da cewa, "Abba, lafiya ka zo da kanka? Ai da ka bari na zo na same ka, shirin da nake kenan." Murmushi Abba ya kuma yi ya ce, "Na san da haka Mahmud, domin duk a cikin yayana ina alfahari da kai. Na zo ne da kaina domin na nuna maka muhimmancin maganar da za mu yi da kai." A nan Mahmud ya sun koyar da kai ya kuma natsu yana sauraron Abba. Abba ya ce, "Mahmud, ina so ka natsu, ka yi dogon tunani akan Alhaji Atiku. Ya kyautata mana fiye da tunaninka, wanda ko da Husaini na raye a duniya iya abin da zai iya mana kenan. Alhaji Atiku ya bijiro mun da wata magana wanda na kasa yi masa musu akan ta saboda ɗabi'o'in alherinsa a gare mu. Alhaji Atiku ya nuna cewa yana so ya haɗa ka aure da ‘yarsa Yusra domin mu ƙara danƙon zumunci a tsakaninmu. Na amince masa da hakan, wannan dalilin yasa na ce ya turo min kai na ji ra'ayinka. In har baka buƙata, na rantse da Allah Mahmud, ba zan taɓa yi maka abin da baka so ba. Sai dai Alhaji Atiku da ‘yarsa su haƙura." Kansa a sunkuye ya ji ransa ya yi mummunan ɓaci, wani irin baƙin ciki da zuciya ya je yana taso masa, amma sai ya daure ya yi ƙoƙarin saita kansa, ya ɗago kai haɗi da murmushi na ƙarfin hali domin kadda Abba ya fahimci a wani abu da ke tafiya. Ya ce, "Ba komai Abba, tun da har ka amsa masa da cewa ka amince, ni ma na amince zan aure ta tun da kana son a yi hakan." Abba ya murmushin jin daɗi ya ce, "Allah ya yi maka albarka, Allah ya ɗaukaka ka a duk inda kake, amin." Ya ce ya ji daɗin addu'ar da Abba ya yi masa. Babban burinsa a kullum shine ya dinga ganin farin ciki akan fuskar mahaifin nashi. In dai za su yi farin ciki akan abu, to komai shi zai iya aikata musu shi.
In dai har za su yi farin ciki. Bayan Abba ya fita, Mahmud ya koma ya kwanta akan doguwar kujera, zuciyarsa cike da baƙin ciki da ɓacin rai. Idanunsa jawo, zuciyarsa na baƙi, babu alamar farin ciki ko kaɗan a tare da shi. Shi kaɗai ya san wani irin ɓacin rai ya binne a zuciyarsa. Sai da ya samu natsuwa sannan ya miƙe ya ɗauki key ɗin motarsa ya fita. Ya yi wa Momi sallama da Abba suna sanya mishi albarka, ya fito ya shiga motarsa ya ɗauki hanyar Abuja. Yana fita a guje motarsu su Dija ma suna dawowa daga makaranta. Dija ma ta bi shi da kallo, ganin yadda yake jan mota duk sai ta ji ba daɗi a ranta, domin ta fahimci akwai abin da yake damun ɗan uwan nata. Ta san ya Mahmud baya gudu da mota, wani lokaci har shi yake yi wa Khalil faɗa idan ya kama shi a hanya yana gudu da mota. Tsaye ta yi tana kallon sa har sai da ya ɓace wa ganinta, sannan ta girgiza kai ta tsinci kanta da faɗin, "Allah ya tsare mun kai yaya Mahmud a duk inda ka nufa." Juyawar da za ta yi ta yi wa Fatima magana, tuni Fatima ta shigewar ta gida. Tana murna ya Mahmud ya yi tafiyar sa bai da ke su ba ya manta. Khalil ta gani tsaye a gabanta, ya tsura mata ido yana kallon ta kamar wanda ya saba a duk lokacin da ya ganta cikin gida ko a waje. Tsayawa yake na musamman domin kallonta. Dogon tsaki ta ja haɗi da kai masa harara ta wucewa ta cikin gida, bata kuma bi ta kansa ba. Bayan ta ya bi tana tafiya yana kallon ta, yana kuma jin wani zazzafan santa yana fisgarsa. Tafiya take, jikinta duk a mace yake, hakan ta shiga falon gidan kamar wacce kwai ya fashe ma a ciki. Momi ta sama zaune akan kujera tana kallon, a zahiri zaka ganta tana kallon TV, amma kwata-kwata hankalinta baya wurin TV. Ya tafi can wurin tunanin Mahmud da aura masa Yusra da za a yi, wanda ita ma kwata-kwata ba ta san auren, dan dai ba yadda za ta yi, sai dai kawai addu'a. Dija ma ta kalli Momi ta ce, "Momi, na gaya Mahmud ya fita, ina zai tafi?" Momi ta kakaro murmushi ta ce, "Wurin aiki zai koma, ku yi masa addu'ar sauka lafiya." Dija ma ta ce, "Insha Allah lafiya kalau zai isa, Allah ya kai shi lafiya." Momi ta ce, "Amin." Haɗi da kallo Dija ma cike da kulawa. Abba na zuwa ofis ya ɗaga waya ya kira Alhaji Atiku, yake shaida masa yi wa Mahmud magana ya amince, don haka a sanya ranar ɗaurin aure domin a yi a huta. Alhaji Atiku ya ji daɗi sosai, wanda hakan ya kasa ɓoyuwa akan fuskarsa. A nan take suka tsaye da ranar auren su nan da wata 4 masu zuwa. Daga ƙarshe suka yi wa junansu sallama suka kashe wayar. Alhaji Atiku yana faɗa wa Yusra, "Zo ka ga murna da farin ciki," sai dariya take tana rawa don jin daɗi, za ta mallaki abin da ta fi so akan komai a rayuwarta. Ƙarfe 5 PM Mahmud ya sauka a garin Abuja, lafiya ƙalau ya sauka kai tsaye ɗansu ya nufa, wanda yanzu shi kaɗai yake zaune a cikinsa. Kai tsaye toilet ya faɗa yi sakarwa kansa ruwa sanyi ko da zai ji daɗi a ransa. Yana fitowa ya shimfiɗa darduma domin ya yi sallah. Bayan ya kammala sallah ne wayarsa ta ɗauki ƙara, yana dubawa baƙuwar nan ba ya gani, sai da ya kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya tsinci kansa da son ya ɗaga ya ji ko waye. Ɗauka ya kara a kunne, wata murya mai taushi ya ji ta yi sallama, "Assalamu alaikum yaya, da fatar ka sauka lafiya." Ajiyar zuciya ya sauke, domin ko a mafarkin jin wannan murya ya san Dija ma ce. Lumshe ido ya saki murmushi ya ce, "Lafiya kalau, ai dole ki kira ni tun da kin ji daɗi kin tserewa hukunci na ko? To ban manta ba, ban manta ba, kuma zan dawo zan yi muku hukuncin." Ta saki dariya mai sauti wanda sautin muryarta sai da ya sanya ya ji taushi a cikin zuciyarsa. Ya kashe wayar ya aje ta a gefe kawai. Still murmushi yake, ya rasa dalilin murmushin nasa. Mu je zuwa don mu ji yadda za ta kaya. Kar ku manta dai, daga bakin Abubakar Sadiq Namiji kuke jin da daɗin labari mai suna Dijama, wanda ya samu rubutu daga shahararrun ko kuma shahararriya ne Ummu Safwan tare da Farida Bashir. Wayar sai ya ji ta kuma yin ƙara, ya yi saurin kai hannunsa da sauri zai ɗauka, domin a tunaninsa Dijama ce ta kuma kiransa. Yana murmushi ɗauki wayar, Abba ya gani, a kasalance ya ɗaga wayar ya kara a kunne haɗi da yin sallama. Cikin natsuwa Abba ya amsa sallamar shi. Ya ce, "Mahmud, ina fatan ka sauka lafiya." "Lafiya kalau Abba," ya ce haɗi da yin murmushi. Abba ya ce, "Yanzu muka kammala waya da Alhaji Atiku, mun tsayar da ranar auren ku nan da wata 4 masu zuwa, ko ba hakan yi maka ba? Kana da abin da zaka ce?" Sai da gaban Mahmud ya faɗi, jikinsa ya soma rawa saboda baƙin ciki da takaici za a aura masa wannan la'anin yarinya wanda bata san ciwon kanta ba. Ya zaro ido waje ya shiru na tsawon minti 2, sannan ya yi ƙoƙarin saita muryarsa ya ce, "Abba, duk yadda ka yanke daidai ne, bana da ja. Hakan da kuka sanya Allah ya sa a yi da mu, Allah ya nuna mana lokacin." Abba ya ji daɗin kalamansa ya ce, "Allah ya shi maka albarka Mahmud, haƙiƙa zaka ga haske a rayuwarka." Yana kashewar idan sai ya ja wuri ya fuzar da iska mai zafi.
Ya ɗaga kansa sama yana kallon silin ɗin samar, zuciyarsa tun kushewa ta yi da baƙin ciki da takaici. Tun da Suleiman ya tafi, kullum sai Alhaji Atiku ya isko Farida ɗakin ta yana mata maganar banza, amma ba ta kula shi, sai dai ta yi shigewar ta ɗaki ta sanya ki ta yi kwanciyarta. Tana jin sa a falo sai kusan asuba yake fita. Satin Suleiman biyu a inda aka tura shi, amma bai ga alamar za a janye shi a wurin ba. Gashi kullum da tunanin Farida yake kwana, da shi yake tashi. Yana samun sauƙin tunaninta ne a duk lokacin da ya kira wayarta ya ji ta ce tana cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya, wanda ita kuma Farida tana ɓoye masa abun da Alhaji Atiku yake mata ne saboda kwanciyar hankalinsa ya samu da ya natsu a wurin aikinsa. Mahmud ya yi mamaki sosai ganin har yanzu Suleiman bai dawo ba. Idan ya tafi ya tambayi Farida ko tana fuskantar wata matsala a gida, sai ta ce masa a'a, ba wata matsala. Yana yawan sanya ido akan Alhaji Atiku ko da zai ga wani alamar da zai sanya ya fahimci wani abun tsakaninsa da Farida. Amma abin mamaki, baya ganin wata alama. Abin da Mahmud bai sani ba, Alhaji Atiku dare yake bi idan kowa ya kwanta ya isko Farida. Domin Alhaji Atiku da zarar Mahmud na tare da shi suna aiki, duk wata hanya da zai sanya ya gane wani mummunan abu a tare da shi dannewa yake. Amma duk da hakan Mahmud bai bar shi ba, yana sanya ido a kansa. Duk wata hanya da Alhaji Atiku zai bi, duk wani tsoratarwa da ya kamata yi wa Farida domin ganin ya samu biyan bukatarsa yayi, amma ba wani haske. Hakan ya nuna masa da cewa Farida taurin kai ne gare ta, ta fi son mijinta ya rasa ransa akan ta bada kanta. A wannan daren ya mamaye ta, ta manta bata rufe ƙofa ba, ya same ta ya faɗa mata kai tsaye, ai kuwa suka dinga kokowa har Allah ya bata sa'a ta ture shi waje, ya faɗi ƙasa ya targaɗe a ƙafa. Bata damu da hakan ba, ta rufe ɗakinta. Alhaji Atiku ya ji baƙin ciki, jimuwar da ya yi a ƙafarsa ta kumbura ta yi haushi wanda ko takalmi baya iya sanyawa. A maimakon ya haƙura da mugun nufin shi a kanta, sai ma ya ji wata wutar sha'awarta tana ruruwa a zuciyarsa. Wanda a yanda yake jin ko ta tsiya ko ta arziki sai ya kusance ta ya samu biyan buƙatarsa, ko da ko za ta rasa ranta ne. Washe gari safiyar Monday, kowanne ma'aikaci shiri yake domin ya tafi wurin aikinsa. Alhaji Atiku a ofis ɗinsa, Mahmud ne zaune a gefensa yana rubuce-rubuce takardun wani kes da ake yi, wani yaro ya yi wa wata ƙaramar yarinya fyaɗe. Alhaji Atiku yana kan babbar kujerarsa yana juyawa, idonsa sanye da glass. Tunda Mahmud ya sanya ido ya gan shi a hakan, ya san da akwai abin da ke damunsa. Ya mere baki domin a duniyar nan babu abin da ya tsana sama da shi. Gaida shi kawai ya wuce ya zauna akan kujerar da ya saba zama ya ci gaba da aikinsa. Wani dogon numfashi ya ja da ƙarfi wanda sai da Mahmud ɗin ya saurin juya ya kalle sa, ya sanya hannu ya ɗauki wayar da ke ajiye a gabansa. Lamban Suleiman ya shiga kira. Suleiman da ke can cikin ‘yan uwansa abokanan aikinsa suna aiki. Sai ganin kiran Alhaji Atiku da sauri ya ɗauki wayar game da rusnawa ya kara a kunne, cike da girmamawa yake gaida shi. A taƙaice Alhaji Atiku ya amsa masa, wanda yin hakan sai da gaban shi ya faɗi. Ya ce, "Suleiman, duk abin da kake ka zo yanzu nan, ina neman ka." Cikin girmamawa Suleiman ya ce, "To, ranka ya daɗe." Ya kashe wayar. Ba a yi awa 2 ba sai ga Suleiman ya iso gaban Alhaji Atiku. Mahmud na ganin Suleiman ya kuma juya ya kalli Alhaji Atiku, ya tabbatar wa kansa akwai matsala. Ya kashe kunne yana sauraron laifin da Suleiman ɗin ya yi wanda har ya ɓata wa Alhaji Atiku rai hakan. Suleiman ya sara wa Alhaji Atiku cikin girmamawa da ƙwazo. Ya amsa masa tare da daɗaɗan fara'a da sakin fuska a fuskarsa. Ya nuna masa kujerar alamar ya zo ya zauna kusa da shi. Suleiman ya je ya zauna, Alhaji Atiku ya cire gilas ɗin idonsa ya kalli Suleiman da kyau ya ce, "Ka san dalilin kiran da na yi maka yanzu?" Suleiman ya sanar da kai tare da girgiza kai alamar a'a, ranka ya daɗe. Alhaji Atiku ya murmushi ya ce, "Ina taya ka murna, ka yi dacen mace kamila wanda ta san darajar aure ta kuma riƙe mutuncinta na ƴa mace. Tabbas samun irin matar ka Farida cikin mata sai an tona. Kar ka yi kokonto a kanta. A duk inda ka ajiye ta ka yi tafiyar ka a faɗin duniyar nan, ni na tabbata Farida za ta tsare mutuncinka da mutuncin aurenta." Mahmud ya zaro ido. A gaban Suleiman ya faɗi ya ce, "Na gode, ranka ya daɗe." Alhaji Atiku ya kuma sakin dariya ya ce, "Ɗauki wayarka ka kira ta ka faɗa mata cewa ka dawo, ta same ka a ofis ɗina kana neman ta." Suleiman bai Musa bai ɗaga waya ya kira Farida da ke haɗa kayanta tana kuka Ammar goye a bayanta. Domin ta ɗauki ɗamarar daga yau ta bar wurin nan kenan, gida za ta koma har abada.
Gaban iyayenta. Sai ganin wayar Suleiman ta yi ƙoƙarin sai ta kanta ta yi don kadda ya fahimci wata damuwa a tare da ita wanda za ta tayar masa da hankali ya kasa yin aikinsa. Ta ɗauki wayar haɗi da sallama, yana jin muryar ta ya fahimci akwai abin da ke damunta. Ya ce, "Farida, ki same ni a ofis ɗin oga, ina jiranki." Bai jira amsar ta ba ya kashe wayar. Cikin minti 5 ta iso ofis ɗin. Tana zuwa ta yi ido biyu da Alhaji Atiku, ta wurga masa harara, ba ta gaida shi ba. Ta kalli Mahmud da ke zaune gefe ɗaya yana rubuce rubuce, amma duk ilahirin hankalinsa na wajensu. Ta ce, "Mahmud, ina kwana?" Sai a lokacin ya ɗago kai ya kalle ta, ya amsa mata haɗi da tambayar ta ya Amar. Ta ƙi gaida Alhaji Atiku. Suleiman ya yi mamaki zai yi mata magana akan ta gaida shi. Alhaji Atiku ya katse masa hanzari da cewa, "Malama Farida, ga wuri ki zauna." Ta ƙi zauna, ta ƙi ta zauna, ta yi tsayenta tana hararsa a cike da tsana. Da ƙyar ta buɗe baki ta yi magana cikin muryar kuka ta ce, "Mazinaci baya da martabar da zai bani wuri na zauna." Suleiman ya yi saurin kallon ta ya kuma juya ya kalli Alhaji Atiku cike da ayar tambaya a fuskarsa. Murmushi yayi ya kalli Suleiman ya ce, "Kar ka yi mamaki yadda ka ji tana yi min magana, hakan da kake yi shi yake kuma sanyawa ina jin ta a raina. Tun lokacin da na tura ka inda kake aiki a yanzu nake bibiyar matarka akan ta amince mun na kaɗaice da ita, amma ta ƙi. Na yi mata alkawari iri har na ƙara maka girma na kuma mallaka maka dukiya mai tarin yawa, amma matarka Farida ta ƙi amince mun. Ni kuma Allah ya sanya mun sha'awar matarka wanda a yanda nake ji idan ban kusance ta ba kamar zan mutu. To shawara gare ka, ga matarka nan a gabanka ka sanya ta ta amince da ni a yanzu na kusance ta. Idan ba haka ba ka cire mun uniform ɗin jikinka, na kore ka daga aiki. Idan kuma ka amince na kaɗaice da ita, to ka sanya wa rayuwarka gaba ɗaya zuriyarku kun warke daga cikin ƙangin talauci." Kutumar bora uba. Wayo Allah, girma, mulki, sarauta, kai, kai mulki, turun a uzubillahi, kuɗi, kutumar bora uba. Idon Suleiman ya kura mishi cikin baƙin ciki da takaici, idon sa ya cika da hawaye, jikinsa ya soma rawa. Ya janyo Farida ya rungume ta jikinsa, sai da suka ɗauki minti 2 a haka sannan ya janye ta a jikinsa. Ya sauke hular kansa ya ajiye akan tebur ɗin Alhaji Atiku, ya cire rigar jikinsa ya ajiye masa kai. Ya dube shi da kyau ya yi masa kallon tsana ya ce, "Wallahi da na bari ka kusanci matata a gaban idona gara Allah ya amshi rayuwata a yanzu. Alhaji Atiku, na zaɓi matata akan aikina, kuma ka sani arziki da talauci duka na Allah ne, shi ke bawa bawansa. Kana amfani da kujerar da Allah ya baka kana fasikanci da matan aure. Ka sani ni Suleiman ni ne mutum na ƙarshe da ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Matata ta fiye min komai a rayuwata, mutuncin matata Farida ta fiye min duk wani abu da na mallaka a rayuwata. Mazinaci, fasiki, wallahi Allah ba zai barka ba, sai ka ga ƙarshen ka, sai ka yi mummunar ƙarshe. Bara na faɗa maka magana ta ƙarshe, ni da ka ɗauke ni talaka har kake so ka yi amfani da talauci na domin ka keta wa matata haddinta ka zalunce ta. To ka sani ba na zalunci, kuma duk wanda ya zalunce ni wallahi Allah ba zai bar shi ba. Bana bin boka, bana bin malam, amma ka rubuta ka ajiye yadda na ajiye aiki na, kai ma sai ka ajiye naka a lokacin da kake cikin jin daɗinsa. Yadda na cire uniform ɗina a gabanka, hakan zai miƙo maka takardar sallama daga aiki a gaban bainar jama'a." Sai a lokacin Mahmud ya wurga wa Alhaji Atiku kallon tsana cike da ƙona zuci, ya kuma kallon Suleiman ya ce, "Suleiman, bar shi hakan, na tabbata abin da ya maka ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba." Ya rubuta mishi cikakkiyar kuɗi miliyan 2 tare da wata takarda ya miƙa mishi ya ce, "Ga wannan, kai amfani da su. Wannan takardar kai wa Abba, zan kira shi a waya na yi mishi bayani. Kuɗin da na baka kai amfani da su ka sayi gida a cikin garin Kano da kai da matarka ku zauna. Idan ka kai wa Abba wannan takardar zai gane abin da nake nufi, zai yi amfani da ita ya ɗora ka akan manajan kamfaninsa na sarrafa atamfofi. Na tabbata za ka ji daɗi sosai, kuma zai fi maka wannan wulaƙantaccen aikin mai cike da cin amana da zalunci da kuma son kai. Ban taɓa yin nadamar kasancewa ta a ƙarƙashin wannan azzalumin mutumin ba sai a yanzu." Idan Mahmud suka yi ja, ya taso ya zo har gaban Alhaji Atiku cike da ɓacin rai, ya dube shi ido cikin ido ya ce, "Ka yi arziki, ni mai bibiya ne ga mahaifina. Wallahi da ba don haka ba Alhaji Atiku, wannan ranar sai ka gane kuskurenka. A hakan kake tunanin zan auri ‘yarka har na haɗa zuri'a da kai, mazinaci azzalumi mai neman matan aure?
A hakan kake tunanin na yi maka biyayya, na ɗauke ka a matsayin suruki wanda zai aure karuwa ‘'yarka na kashashiya wanda ta yi gadon hali irin naka na tsiya na zinace-zinace? Ka yi kuskure, Alhaji Atiku, domin kuwa duk abin da kake ciki, duk halin da kake ciki da irin mugayen abubuwan da kake aikatawa, ina sane da su. Da sannu za a yi walƙiya mu ganka a rana, a lokacin ni da kaina zan kuma tura ka a tsakiyar domin ta azabtar da kai. Alhaji Atiku zai sai zarar ido yake duk da sanyin AC da ke cikin ofis ɗin, amma sai zufa yake fitarwa. Mahmud ya juya ya kalli Suleiman ya ce, "Abokina, ka tafi ka sanya kayanka ku ɗauki hanyar Kano." Ya miƙa masa kiɗin motarsa. Ya ce, "Ka yi amfani da wannan kafin na zo Kano." Godiya Suleiman zai yi masa, Mahmud ya ɗaga masa hannu ya ce, "Ba lokacin wannan, kai dai kawai ka je kai abin da na ce." Hakan Suleiman ya fito ofis ɗin Alhaji Atiku yana mai tsine masa albarka tare da matarsa Farida. Mahmud ya dube sa cikin tsana ya ce, "Ni ma idan ka isa ka kore ni daga bakin aiki a yau, dama domin Abba da Momi nake wannan aikin, domin farin cikin su, ba wai dan ina ra'ayi ba. Kuma idan har ka isa da ‘'yarka kamar yadda mahaifana suka isa da ni, idan har ‘'yarka tana jin maganar ka kamar yadda nake jin maganar iyayena, ka faɗa mata ka kuma shaida mata ni Mahmud bana son ta, ta janye maganar aurena da kake so mu yi da ita. Idan kuma ta ƙi jin maganar ka, ta fi ƙarfinka, ta ƙi biyayya a gare ka, to ni zan yi wa iyayena biyayya, zan aure ta, amma ka iya tabbatar mata da cewa har ta ƙara ka ta ƙara yin tunanin zaman gidana a matsayin zaman gidan miji. A'a, ta yi tunanin zaman gidan mijina ya fi zaman gidan yari ɗaci. Zaman gidan yari zai fi mata daɗi akan ta zauna a gidana a ƙarƙashin inuwata." Yana kaiwa nan ya fita ran saɓace. Alhaji Atiku ya dafe kai ya rasa abin da ke masa daɗi. Idon sai ya ja, ya rasa abin da yake masa daɗi a duniya. Me yasa Mahmud yake masa hakan ne? Me yasa baya iya ɗaukar mataki akan duk irin abin da Mahmud yake masa? Miƙewa ya fusace nufi gidansa rai a ɓace da ya tuna da maganganun da ya yi masa akan Yusra. Da shigarsa ya tarar da ita zaune a falo ta ƙure bolon TV, sai waƙe-waƙe take saurare. Tana kaɗa kai alamar jin daɗi da nishaɗi. Ta lura da shigowarsa, amma sai ta yi kamar bata gan shi ba, ta ci gaba da abin da take yi. Ransa in yayi dubu ya ɓace, ya ce wurin TV ya je ya kashe TV, ya juyo ya kalle ta, ta turo baki shi take kallo, ta ce, "Daddy, me hakan? Za ka kashe mun TV ina tsakiyar kallo na." Rabawa ta yi ta gefensa za ta je ta kuma kunnawa, ya doka mata tsawa da bai taɓa yi mata ba makamancin haka. Ya ce, "Kar ki kuskura ki kuma kunna TV nan. Idan kuma kika kunna, to ranki in yayi dubu sai ya ɓaci." Ya wuce a fusace nufi ɗakin sa haɗe da faɗin, "Ki same ni, ina son magana da ke." Cike da mamaki take kallon Daddy, tana shakkun wai kuwa shine daddyn nata. Bayansa ta bi ta same shi a ɗakin nasa kamar yadda ya ce. Ta nemi wuri ta zauna a kusa da shi tana kallon sa, ta ce, "Gani, Daddy." Ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Yusra." Ta yi saurin kallonsa jin ya ambaci sunanta. Rabon da ya kira sunanta hakan har ta manta. "Yusra, umarni nake baki ba wai shawara ba. Daga yau ba ke ba Mahmud, ki fitar da Mahmud a ranki, domin kuwa ba za ki aure shi ba har abada. Yau Mahmud ya ci mutunci na, ya wulaƙanta na, ya yi abun da har na mutu ba zan manta da shi ba. Ya kuma yi min magana akan cewa in na isa da ke ne miki magana ki rabu da shi. Yusra, ki fitar da ranki a ran Mahmud domin ba za ki aure shi ba." Kuka ta fashe da shi ta ce, "Daddy, Mahmud shine farin ciki na, raba ne da Mahmud tamkar ka raba ne da rayuwata ne. Daddy, Mahmud ko kashe ne zai yi, ya yi gunduwa gunduwa da ni da naman jikina, na amince zan zana da shi. Na ji na gani zan iya zaman aure da shi a hakan. Duk abin da Mahmud ya maka, Daddy, tsakaninku ne, bai kamata ka sanya alakar auren mu a ciki ba. Wallahi Daddy, muddin kai sanadiyar na rasa Mahmud, to ka sani kashe kaina kawai zan yi, kai ma ka rasa ni." Zaro ido yayi waje cike da tashin hankali kalaman da take faɗi. Ya janyo ta jikinsa yana faɗin, "Yi haƙuri shalele, kar ki kashe kanki in dai akan Mahmud ne. Tunda kin ji kin gani kin amince zan aura miki shikenan." Dan bura uba hegu. A nan ya rungume ta ya shiga lallashinta har ta haƙura. Ranta in yayi dubu to fa ya ɓaci. A nan take bacci ya awon gaba da ita. Ido ya tsura mata yana kallonta, shine dai a rayuwa babu abin da yake so sama da Yusra. Yana son Yusra, yana son farin cikinta, ya rasa dalilin da yasa Mahmud baya son ta. Kalaman Mahmud ya tuna ta su da ya ce Idan har ‘yarka tana jin maganarka kamar yadda nake jin maganar mahaifana, ka yi mata magana ta janye maganar aurena da take so. Wato idan ba a janye ba, kenan haka yana nuna ba ta jin maganar shi? To wai me yasa Mahmud yake faɗin maganganu marasa daɗi idan yana gabana? Kuma ni nake kasa ramawa, sai dai idan na dawo gida su dinga yi min ɗaci a raina. Me yasa? Mahmud, ƙarfi na yafi? Ba ƙarfin ƙarfi ba. Kawai dai kai ɗin azalimi ne. Amma ka matso kusa da ni zan gaya maka sirrin. Ni ne a gaban babban soja. Ai wallahi ƙarya ne. Ha inda motan ka tafi ma bani bi. Me yasa idan muka yi ido biyu da Muhammad nake ji kamar bana cikin natsuwata, musamman idan ya kafe ni da mayayyun idanuwansa nan masu ƙunci da wani kalar kallo daban wanda ni karan kaina ban san su ba? Amma lalle ko Muhammad kana cikin daraja da ban sani ba a cikin raina. Amma ina tunanin kamar darajar shalele kake ji, na yi maka wani kalar so, idan ba hakan ba da tuni an manta da labarinka a doron ƙasa ma. Kai ɗin banza, guda nawa na kashe? Farida ta faɗo masa are, ya ji wani irin kunci, ya fara da na sanin nuna wa Suleiman matarsa a fili akan matarsa. Yanzu gashi nan zumburin ba tare da ya biya bukatarsa ba, sun rabu. A kwana a tashi ba wuya a wurin Allah, lokacin bikin su Muhammad da Yusra gabatowa kawai yake yi. Shirye-shiryen biki ake yi a gidajen nan biyu, musamman ma a gidan su Yusra. Duk da Mahmud baya son auren, bai nuna wa mahaifinsa ba, ko wasu da suke gefe bai gwada musu ba, ko a fuskarsa ba za ka gane ba. Hatta ita Yusra bai nuna mata komai ba, ya bar abun a ransa kawai, saboda yanzu aikin gama ya gama. Alhaji Atiku kuma jinsa yake babu wanda ya taba aura da ya a duniya sai shi. Kuɗi yake kashewa sosai, duk abun da Shalele ta ce tana buƙata sai ya saya ko kuwa ya sa a mata. Gida yake kera mata wanda yake shine na gani na faɗa a faɗin Abuja. Duk yadda ta ce tana buƙatar gidan ya kasance hakan aka yi mata shi. A jirgin leda ba? Wanda Mahmud shi kuma yana ganin cewa da gaske zauren auren za a yi. Ya gina gidansa wanda yake ra'ayi a ransa kuma a ciki yake son ya sanya ta. Shi ma gida ne ba laifi, ya yi kyau sosai. Tun da Dija ma ta ji labarin auren Mahmud ta tsinci kanta da jin haushi, hakan za ta samu wuri ɗaya gefe ɗaya ta rakuɓe ta yi ta kuka, ta rasa dalilin nata yin kukan. Cikin kwanakin auren duk ta rame ta faɗa saboda tunanin idan kuma ta tambayi kanta dalilin yin kukan sai ta rasa amsa. Idan kuma Khalil shi kuma ya shiga cikin randago ya don sai kawai da ya can. Inda shi kuma Khalil sai daɗi yake ji, yana murna ganin Mahmud zai yi aure. Ya san da zarar ya aure dole a aura masa Dija ma ta zama tashi, musamman a lokacin da tsohuwa ta zo. Musamman lokacin da tsohuwa ta zo ya ji tana ruwan masifa akan wannan aure da zai yi, domin ita har ga Allah ba ta son auren, ta fi son ya auri Dija ma wanda suka tashi suna son junansu tun suna yara. Yana ba ta kulawa iya kulawa. Abba yake ba ta haƙuri da bambaki, yana nuna mata irin ɗimbin alheri da Alhaji Atiku ya masa. Idan har aka hana Mahmud ya ki auren ‘yarsa, kamar an yi masa ba daidai ba. In an yi haka kuma tamkar budurci ne. Har da Khalil wurin ba wa tsohuwa haƙuri akan ta yi haƙuri Mahmud ya auri Yusra. Ba yadda ta iya, hakan ta haƙura aka ci gaba da shirye-shiryen bikin Dija ma tana makaranta. Tana addu'ar Allah ya sa kar a yi masu hutu sai bayan an kama kammala bikin sannan ta samu hutu. Shirin biki kawai ake yi, amma da zarar ka gansu ba ka ce akwai abun da yake damun su dangane da bikin ba. Shirin biki kawai ake, amma da zarar ka gan shi ba ka ce akwai abun da yake damunsa ba dangane da bikin. Yana so baya so ba za ka iya ganewa ba. Yusra ta shiga kokonto da mamaki ko dai ya haƙura ne yanzu yana santa. Tana mamakin yadda ya ƙyale ta mutuncin akan ya sa ta a tunani da wasuwasi. Ya rabu da ita kawai ta ci gaba da harkokinta. Shin me ainihin zuciyarsa bata sani ba. Ya haƙura ne ko kuma bata sani ba. Anya, na san Mahmud muskilin kansa ne.
Dole akwai abin da ke yawo a kwakwalwarsa da zuciyarsa, don haka ta yanke shawarar fuskantarsa. Nan ta tsalo ado da na sosai ma da na jan hankali, ta nufi inda ta san za ta same shi a eriyansu ta ma'aikata. Ta ci sa'ar samunsa zaune ya ɗora kafafunsa bisa tebul ɗin da ke gabansa, kafarsa sanye da takalminsa irin na sojoji, jikinsa sanye da yunifom ɗin, ko cire su bai yi ba, alamar bai jima da dawowa daga aiki ba. Yana karkaɗa kafa ya haɗe hannu a ƙirji, shi kaɗai ya san yadda yake ji a cikin ransa, ɗaci ne ko daɗi. Ta yi sallama ya ji ta ya kuma gane ita ce, amma ya ki amsa sallamar, ko ta inda take bebi ya kalla ba. Ballantana har ya san da mutum a wurin. Tana ganin sa hakan sai da gabanta ya faɗi. Ta ji wani kalar san shi yana dirar mata a zuciya, ta ce amma sai ta dake ta ce, "Hi sweetheart, ina wuni Mahmud ɗina?" Tana ganin sa hakan sai da gabanta ya faɗi. Ta ji wani kalar san shi yana dirar mata a zuciya, ta ce amma sai ta dake ta ce, "Hi sweetheart, ina wuni Mahmud ɗina?" Yayi banza da ita kamar ba bango take magana, kamar a ci tana magana da icce ko dutse abin da bai motsi. Ta sake zuwa gabansa tana fuskarsa, tana sassauta fuskarta tare da murmushi, amma har yanzu bai san ma tana yi ba. Kamshin turarenta kaɗai ya isa ya kashe zuciyarsa, amma Mahmud tamkar gunki, duk kyan nan da ta yi wanda shi kansa ya san ta yi kyau, amma ko kallo ba ta ishe shi ba. San ba ta burge shi, sai ma haushi ne da take bashi tare da tsananta a zuciyarsa da yake ji. Ai kuwa haushi ya kama ta, ƙyalenta da yayi gashi rayuwar Yusra ta tsani kyaluwa, ta tsani a ƙyale tana magana. Ta fusata ranta ya ɓaci, ta shiga mita tana bala'i dan dai kawai ya ƙyale ta. Dan dai kawai ya kalle ta ya kula ta yasa take wannan bambamin da bala'i. Bai kula ta ba, ya miƙe ya mata kallon banza ya wuce abunsa. Ina so ki san mijin da zaki aura mutum ne da ko fushina da ɓacin raina baki kai in baki shi ba. Kina da lokaci har yanzu, in kina so zaki iya tsira daga sharrin auren mijin da bai san ki, bai san ki kuma ba zai so ki ba. Don kuwa ba za ki iya jurar wulakanci da zaki fuskanta ba. Cikin muryar kuka ta ce, me yasa ba za ka so ni ba? Me na rasa? Duk abin da ake so ga mace ina da shi. Ka dube ni da kyau. Ta miƙe tsaye tana juyawa a gabansa, tana juya ƴan ɗoyai ɗinta. Ya kalle ta a wulakance ya ba ta amsa, kai tsaye baki da komai. Ki je ki sake kallon kanki, in kin duba da kyau za ki gane ke ɗin nakasashiya ce. Macen da bata da asali mai kyau, macen da bata gamu da tallan ta gamu da tallan kanta da tsiraicin kanta ga mutane duk duniya ta hanyar mummunar shiga irin da kike yi, macen da take mu'amala da maza tamkar mata, macen da bata san kishin kanta ma ballantana kishin addininta, mace mai jin kai, mace mai girman kai, mace mai nuna isa, mace mai fitinanniya mai jin tafi kowa. Illolin da ke tattare da ke sun fi rashin illar ki yawa. Ke baki isa ki sa in ki kai in yi wa mahaifina in ki yi wa mahaifina biyayya ba. Zan aure ki amma ki shirya fuskantar mummunar rayuwa tare da ni. Tabbas kina samun duk abin da kike so, amma ki sanya wa rayuwarki cewa ba za ki taɓa samuna ba, domin a duniya ba komai ake nema ake samu ba. In gaya miki eh. Yana gama faɗin haka ya miƙe ya fita fusace, zuciyarsa na ƙuna. Cikin muryar kuka tare da ɗaga murya ta ce, saurara ka ji, gaskiya ka faɗa, ni ina samun duk abin da nake so. A haka rayuwata take tafiya. Lifestyle ɗina kai baka isa ka sa in canza ba. Burina ya cika kuwa in dai na aure ka, na yi nasarar saka ka aure na ko kana so ko baka so. Na yi nasarar tursasa namiji kamar ka, miskili mai nuna ma wanda ya isa ya juya shi ko ya sa shi ya abu. Baka cikin wanda kake tunanin za a juya, to ni ɗin nan na kai kuma na sa za ka aure ni. Kyawuna kuwa ina da tabbacin ko yanzu bai burge ka ba, nan gaba in na mallake ka zan fara birge ka. Ta fice ta gabansa ta yi tafiyarta cikin yanayi kamar wata tarwaɗa ko ko in ce macijiya. Tabbas Yusra ta yi musarar cuta da shi, ta samu yadda take so, amma fa ba zai ƙyale ta ba, dole ita ma za ta ɗanɗana yadda yake jin ciwo a ransa. Tabbas Yusra ta yi nasarar cutar da shi, ta samu yadda take so, amma fa ba zai ƙyale ta ba, dole ita ma Ta ɗanɗani zafin ciwo yadda ya ɗanɗana. Takaici da rashin jin daɗi zai ji babu daɗi, za ta ji babu daɗi. Wayyo Allah, kai, Bintu, da ƙyar fa na samu, wallahi da ƙyar. Page nan ya ɓata. Ina ga iska ne ta tara page ɗin, takardun suka gudu, da ƙyar na samu. Kai, wayyo Allah. To shikenan, a ci gaba da labarin dai ga yadda muke. Hidimar biki ake, saura sati ɗaya a ɗaura aure. Dija ma tana lissafi, kullum cikin kuka take da damuwa. Friends ɗinta sun yi tambayar duniya akan ta faɗi abin da ke damunta. Amsar da take ba su ɗaya ce, babu komai. Kullum in an tambaye ta amsar kenan ita ɗaya kullin gul. Ita ma ta rasa abin da yake sanya ta kuka da damuwa idan aka tambaye ta har take cewa babu ɗin. Wasa wasa har Dija ma ta kwanta ciwo saboda damuwar da ta tsananta a ranta, duk ta rame, ta yi baki, ta canza, in ka ganta baka ce Dija ma bace. Hidima ake yi gabanta gadan gadan, ana saura kwana 3 ɗaurin aure. Abba ya je makarantar domin ya ɗauko ta a yi bikin da ita. Yayi mamakin yadda ya ganta Dija ma ta koma, hankalinsa ya tashi, da kanshi ya ɗauke ta ya sanya ta a mota. Ko gida bai nufa da ita ba, kai tsaye asibiti ya nufa da ita. Emergency aka nufa da ita, aka ba ta gado tare da sanya mata ruwa haɗi da yi mata alluran bacci. Sai da ta yi bacci sannan likita ya shiga yi mata aune-aune. Karon farko ya gano damuwa ce ta yi mata yawa har ta kusan haddasa mata ciwon zuciya. Cikin mamaki Abba ya ce, damuwa? Ya shiga tunanin a duniyar nan me ke damun Ummi, me Ummi ta nema ta rasa a rayuwa? Ya san Dija ma marainiya ce, damuwar rashin iyaye ba zai haddasa mata ciwon zuciya ba. Tabbas akwai abin da yake damunta wanda take ɓoye mana. Sai a lokacin ya tuna da bai sanar da kowa ya zo da asibitin ba. Momi ya kira yake shaida mata. A lokacin tsohuwa tana kusa, tana jin duk abin da ake faɗi a wayar. Tun kafin Momi ta kashe wayar tsohuwa ta miƙe tsaye tana salati, ta ce, shikenan Mamu da ya kashe mun Dija ma. Sai da na ce kar a yi, kar a yi, kar a kai ta bakar makarantar nan, can ta kwana, amma ya kafe can zai kai ta. To ai ga irin ta nan, saura kaɗan ta mutu, ba dan Allah ya sa Hassan ya tafi ba da sai dai a kawo mana gawarta. Wannan wace iri ce? Momi ta kashe wayar ta ce, inna, inna, ki kwantar da hankalinki, ba laifin makaranta bane, ciwo ne kawai Allah ya ɗora mata, ba kuma laifin Mahmud bane. Kai tsaye hanyar waje tsohuwa ta nufa da mayafinta a hannu, duk ta ruɗe, ta rasa ma mai ke mata daɗi. Khalil ta ci karo da shi ya shigo da mota ya yi fakin, yana ganin ta hakan ma mayafi a hannu da alama a ruɗe take, ya saki dariya ya ce, ‘yar tsohuwa, sai ina kuma haka na ganki a ruɗe mayafinki a hannu? Kai tsaye ta huce shi tana masifa tana faɗin, dan Allah matsa ka bani guri, kake tambaya ta tun da ba aje ni kai ba. Ta nufi wurin motarsa tana neman buɗewa ta shiga. Dariya ya dinga yi mata har da dukewa yana faɗin, wai yau me ke damun tsohuwa ne? Momi ta fito cikin shirinta za ta tafi asibiti, tana ganin tsohuwa tana ƙoƙarin buɗe motar Khalil da ke rufe. Ta shiga, shi kuma yana gefenta sai dariya yake mata. Momi ta doka masa tsawa sannan ya dawo hankalinsa. Maza ka buɗe mata ƙofa ta shiga, ka ja mu tafi ka kai mu asibiti. Dija ma aka ba wa gado a ba ta da lafiya. Cikin tashin hankali ya zaro ido waje. Ai bai san lokacin da ya buɗe tsohuwa mota ba. Shi ma ya shiga, Momi ta shiga, da sauri ya shiga, shi ma ya ja motar da sauri ya nufi asibiti. Abba shi kaɗai zaune kusa da Dija ma wanda sai bacci take yi da kanta za ka gane ciwon, da ka ganta za ka gane ciwon ya ci illanta sosai, ya shiga jikinta. Waya yake yi da Mahmud yana faɗa masa halin da Dija ma take ciki. Wani irin razana Mahmud ɗin yayi wanda sai da abokanan aikinsa suka kalle shi, sai faɗi yake, me ya same ta, me aka mata, me aka mata ta zama haka, wa ya taɓa ta, me take so? A jere yake yi wa Abba waɗannan tambayoyi waɗanda bai san yana yin su ba ma. Ganin hankalinsa ya tashi, Abba ya ce, ka kwantar da hankalinka Mahmud, da sauƙi, ciwon ba wai irin so sosai ɗin nan bane, ka ji ko? Cewa yayi, no Abba, gani nan tafi yanzun nan. Ya kashe wayar sai ya miƙe cikin hanzari ya shiga motarsa, bai jira umarni daga Alhaji Atiku ba domin Mahmud har jira yake yayi laifin da za a kore shi daga aikinsa yake so. Kai tsaye hanyar Kano ya miƙa, duk wayar da yake yi na kusa da shi. Bai san ta zo ba, ganin yadda ya firgice a nan take yana waya da alamar akwai wanda baya da lafiya a cikin familin su. Ta bi shi da kallo ta ce, Allah ya sauwaƙe, ta yi tafiyarta. Khalil yana yin fakin a harabar asibitin, bai ko jira su Momi ba suka fito. Ya riga su fitowa da saurinsa ya nufi inda yake tunanin an ajiye ta. Tsohuwa da Momi suna bayansa biye. Momi na kallonsa cike da mamaki, kai tsaye ɗakin ya nufa, yana zuwa wurin gadonta ya nufa da niyyar ya riƙa ta ya rungume ta.
Abba da ke kusa da gadon ya dakatar da shi da cewa, "Khalil, wai me hakan ne?" Khalil yana yin fakin harabar asibitin, bai jira su Momi suka fito ba, ya riga su fitowa. Da saurin sa ya nufi inda yake tunanin an ajiye ta. Tsohuwa da Momi suka bi bayansa, biya Momi na kallon su cike da mamaki. Kai tsaye ɗakin ya nufa, yana zuwa wurin gadonta ya nufa da niyyar ya riƙa ta ya rungume ta. Abba da ke kusa da gadon ya dakatar da shi da cewar, "Khalil, wai me hakan ne?" Turus ya ja ya tsaya. Yana kallon ta, idonsa a kanta, ya ce, "Abba, me ke damunta ne?" Abba ya ce, "Sai ka je ka tambayi likita ya yi maka bayani, ba ni za ka tsare kana tambaya ba kamar wanda ya aika aiko ne." Tsohuwa ta turo ƙofa suka shigo tare da Momi. Kai tsaye wurin Dija ma ta nufa, tana shafa gefen fuskarta tana faɗin, "Shikenan, Mahmud ya kashe mun ke, shikenan ya kashe min ita. Dama sai da na ce ba na son makarantar nan, amma aka bi akan magana ta, aka ƙi a bi magana ta saboda an ɗauke ni tsohuwa 'yar ƙauye. To yanzu ai ga irin ta, ga irin abin da nake gudun kenan." Momi da Abba shiru suka yi, ba faɗan tsohuwa ba maimaita magana shine suke gudu. Jini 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 jini. Khalil ya ce, "Dan Allah, tsohuwa bacci take, idan kin san faɗan ki zaki ki fita daga waje, kar ki tayar da ita daga bacci." Ai kuwa kamar Khalil ya hura mata wutar masifa ta shiga yi. "Ubanka ne zai fita waje ba ni ba, dan iska kawai. Kai tsayuwar me kake a nan da dukkan wani ɗaga hankalinka, sai ka ce wanda aka cewa ta mutu?" Bai tanka mata ba, bai sai ya fita ya nufi ofis ɗin likita domin ya tambaye shi me yake damunta. Likita ya mishi bayani kamar yadda ya yi wa Abba. Khalil ya fito yana mamaki, to me zai sanya Dija ma damuwa har ta zama haka? Hakan da ya jiki ba ƙwari ya nufi ɗakin da take kwance. Kujerar da Abba ya tashi a nan ya je ya zauna, haɗi da tsorata ya ɗaura idonsa a kanta yana kallo cike da tausayi. Jinsa yake kamar ya je ya rungume ta, ya yi talasar bakinta saboda ƙauna da kuma tausayi da take bashi. Saboda iskanci ne. Dija ma kuma sai bacci take, fuskarta ta yi wani haske, karan hancinta ya kuma fitowa, ta rame sosai, sai kuma ta ƙara yin kyau. Awa 3 suka kawo Mahmud garin Kano sakamakon gudun da yake yi ba ji ba gani kamar baya hayyacinsa. Kai tsaye asibiti ya nufa inda Abba ya faɗa masa suke. Kai tsaye ɗakin ya nufa, muradinsa shine ya ga halin da Dija ma take cikinsa. Yana shiga ɗakin cikin wani taku wanda sai da ya daidaita natsuwarsa. Sannan ya shiga da sallamarsa, gaba da ido ya dawo kansa cike da mamaki, ya aka yi sani. Murmushi ya yi, durƙusawa ya gaida Momi da tsohuwa tare da yi musu bayani mai jiki. Momi ta ce, "Ga ta can tun da muka zo take bacci, har yanzu bata farka ba." Har Khalil ya gaji da zamansa ya tafi ya dawo. Miƙewa ya yi nufi wurin gadonta, ya ƙura mata ido ciki natsuwa yake kallonta cike da tausayinta. Ganinta duk yadda ta rame ta fita hayyacinta, ya ja dogon ajiyar zuciya ya juya ya kalli Momi ya ce, "Momi, me likita ya ce dangane da abun da yake damunta?" "Eh Momi." Momi ta ce, "Ban tambayi abbanka ba nema." Tsohuwa da ta yi shiru cike da jin haushin Mahmud, shi ya sa ma a lokacin da ya shigo da ya gaida ita ko amsa masa bata yi ba, sai ma hararsa da take yi, wanda shi kuma Mahmud bai lura da hakan ba. Domin ganin take duk shine sillar ciwonta tun da ya kai ta makarantar bacci. Miƙewa ya yi nufi ofis ɗin likita, ya tambayi likita abun da yake damunta. Likita ya shiga faɗa masa abun da ya faɗa wa Abba da Khalil. Hannu Mahmud ya ɗora a kuncinsa ya yi tagumi, ya shiga tunanin me yake sa Dija ma a cikin damuwa, me ta sanya wa rayuwarta hakan ne wanda har zai haifar mata da ciwon zuciya. Godiya yi wa likita ya taso ya fita ya koma ɗakin nata. Abin da ba su sani ba, tun da Mahmud ya shigo ɗakin, ƙamshin turaren sa da ke hancin Dija ma tun a lokacin ta farka daga baccin da take yi. Zai shigo ɗakin kenan ya hango Khalil zai ƙarasa cikin saurinsa kamar baya ganin gabansa. Tsayawa ya yi sai da ya ƙaraso a bakin ƙofar, sannan Khalil ya lura da Mahmud. Wani faɗuwar gaba ya ji, amma sai ya yi ƙoƙarin saita kansa ya ce, "Broda, yaushe ka zo?" Murmushi Mahmud ya yi ya dafa shi ya ce, "Ɗan uwa rabin jiki, ai ka manta da ni ko?" Murmushi Mahmud ya yi ya dafa shi ya ce, "Ɗan uwa rabin jiki, ai ka manta da ni ko? ‘Yar wayar nan ma ka daina kirana." Khalil ya yi murmushi ya ce, "Ai ban isa ba wallahi in na manta da kai.
Exam ce ta hana ni sukuni kwata-kwata. Mahmud ya ce, "Iye, to Allah ya bada sa'a." Amin, Khalil ya ce, haɗi da rigan Mahmud ya riƙe shigewa ɗakin. Ya riga Mahmud shigewa ɗakin. Mahmud ya bi bayansa suka shiga tare. Kai tsaye Khalil wurin gadon ya nufa. Yana faɗin, "Momi bata farka ba har yanzu?" Momi ta ce, "Bata farka ba. Ko sai an kira likita ne?" Shi ma Mahmud wurin gadon ya nufa yana faɗin, "Ina ganin allurar da aka yi mata ce ta bacci ita ce bata sake ta ba." Dija ma na jin muryar Mahmud a kusa da ita, a hankali ta shiga buɗe idonta ta ɗora su a kansa, tana kallon sa idon ta ya ciko da hawaye. Shi ma idonsa a cikin nata ya kuma tsayawa dab da ita yana faɗin, "Sorry Dija ma, sannu, karki kuka, Allah shi zai baki lafiya." Ya sanya hannunsa ya shiga share mata hawaye fuskarta, yana mata sannu, ji yake kamar ya cire mata ciwon ya dawo da shi jikinsa. Wani kalar tausayi yake mata wanda bai san yana da shi ba ma a yanzu. Nuni ta yi masa da tana so ta miƙe ta zauna, riƙe ta yayi ta miƙe zaune haɗi da gyara mata gashin kanta wanda ya zubo ya rufe mata ido. Wani raɗaɗi Khalil yake ji wanda ya ga Mahmud yana riƙa Dijama, kuma Momi da tsohuwa duk suna zaune a gefe ɗaya suna gani ba su yi magana ba. Amma ya lura idan shi yake mata haka da tuni an dakatar da shi tare da nuna mishi ɓacin ransu. Amma ga Mahmud nan komai ba a ce masa. Har da wani gyara mata gashi yake yi. A maimakon ya ga ɓacin rai a fuskar Momi, sai ma gani tana kallon sa tana murmushi a fuskarta. Hankalinsa ya koma a wurin Dijama a lokacin da take cewa tana so ta sha ruwa. Da sauri Khalil ya miƙa hannu ya ɗauko ruwa ya tsiyaya mata a kofi ya bata, ko kallon inda yake bata yi ba. Mahmud da take kallo gani ta ya kuma yi mata kyau, duk ya canza mata kamar ba shi ba. Khalil ya ji haushi tare da bakin ciki ya shiga zuciyarsa, ya nufi wurin bakinta da niyyar ya bata ruwan ta sha. Wata harara ta wurga masa mai cike da tsana. Ta kau da kanta gefe haɗi da noke kafaɗa alamar ba za ta sha ba. Mahmud ya amshi ruwan ya nufi bakinta ya ce, "Ki sha ko kaɗan ne, kin ji?" Abun mamaki sai ta buɗe baki. Mahmud ya shiga bata ruwan sai da ta sha ta ƙoshi sannan ta janye bakinta. Mahmud ya juya ya kalli Momi ya ce, "Momi, da akwai abinci a zuba mata?" Momi ta ce, "Fatima na kan hanya za ta kawo yanzu." Khalil tsaye ya kame wuri ɗaya yana kalar kishi ya ji yana a zazzalar zuciyarsa. A nan take idon sa ya soma rikidewa ya fara komawa zuwa launin ja. Momi na lura da yanayin da yake ciki, Momi sai ta yi kamar bata gane ba. Suna hakan likita ya turo ƙofa ya shigo ya same ta akan alamar sauƙi. Ya samu da mamaki yake tambayar ya hakan. Murmushi kawai ta yi bayan ya kuma yi mata aune-aune ya ga gaba ɗaya ciwon zuciyar ya sauka. Murmushi kawai yayi ya kalle ta ya ga yadda Mahmud yake bata kulawa kamar nata da miji. Kamar mata da miji. Murmushi ya kuma yi domin ko ba a faɗa ba ya san wannan da ke zaune shine silar damuwarta. Likita ya yi gyaran murya ya ce, "Ya kamata kowa ya watsa ya koma daga waje, a bar mutum ɗaya wanda zai kula da ita domin tana buƙatar hutu." Hakan ya yi daidai da shigowar Abba da Fatima ɗauke da kulolin abinci. Momi ta miƙe tsaye ta kalli tsohuwa ta ce, "Inna, wa za a bari a wurin ta kula da ita?" Abba ya ce, "Mahmud ya tsaya ya kula da ita kafin zuwa anjima." Khalil na jin haka ya yi saurin juyowa ya kalli Abba da tsinannun idanunsa. Abba shine bai ma lura da yana wurin ba, sai a lokacin ya lura da shi da suka yi ido biyu. Abba ya ce, "Khalil, me kake a nan? Ka wani tsaya musu a kai. Fita ka je masallaci kai sallar magariba a can ana jira. Ana kirar magariba." Tsohuwa ta ce, "Ai kuwa shi ma Mahmud ɗin bai kamata a bar shi a wurin ba, saboda idan aka bar shi kuma ƙarasa ta zai." Mahmud ya sanya dariya ya ce, "Tsohuwa, ki fita a harkata, kin ga ko da na zo ban kula ki ba, ke ma ya kamata ki ƙyale ni kamar yadda na ƙyale ki." Tsohuwa ta ce, "Kai ɗin banza, kai ɗin wofi, dole ka ƙyale ni tunda ka san abin da kai, saboda mugunta irin taka ka kai ta makarantar kwana ta yi karatu ko saboda kana son ta mutu." Dariya Mahmud ya sake bai kuma kula ta ba. Dija ma na jin tsohuwa ta dage sai Mahmud ya fita ya bar ɗakin, sai dai ita ta zauna ta yi jintar jinta kawai take yi. A hankali ta koma ta kwanta akan gado ta janyo hannun Mahmud ta riƙe gam haɗi da lunshe idonta ta rufe su. Abba na ganin hakan ya saki murmushi irin nasu na manya ya buɗe ƙofa ya fita. Momi ta bi bayansa. Likita ya kalle su ya murmushi, tunaninsa ya zama gaskiya. Ya kalli tsohuwa da bata lura da abin da ke faruwa ba ya ce, "Tsohuwa, ya kamata ki shafa wa kanki lafiya domin wanda kike jinya ta zaɓi wanda take so ya zauna a kusa da ita." Sai a lokacin tsohuwa ta lura da yadda Dija ma ta riƙe hannun Mahmud gam kamar wanda zai tsere mata.
Tsohuwa ta mere baki ta ce, in dai Mahmud ga ki gashi aikin sa hannun shi. Dafe da bango Khalil ya bar gurin domin shi ma ya ji zuciyarsa tana wani irin masa ciwo da raɗaɗi. A tare suka bar ɗakin tare da tsohuwa, sai masifa take yi da Dija ma a cewarta ta zaɓi Mahmud wanda yake gana mata wahala, yake dukanta, yake son ta mutu. Masifa kawai take ta nufi wurin Momi da Abba suka shiga bata haƙuri. Ta gaban su Abba Khalil ya biya wuce ya nufi motar sai ya fige ta da ƙarfi wanda gaba ɗaya hankalin mutane da ke cikin asibiti ya dawo kansa. Cike da tsoro mutane suka bi shi da adda Allah ya sauke shi lafiya. Abba na ganin hakan hankalinsa ya tashi, shi ma ya shiga tashin motar ya bi bayansa. Ido tsohuwa ta zaro waje cike da ayar tambaya ta kalli Momi ta ce, Hajiya Bilkisu, shin wai me ke damun Khalil ne shi kuma? Momi ta ce, wallahi inna, ni ma kaina ban san abin da yake damunsa ba. Wani lokacin sai yayi ta wasu abubuwa gashi nan dai. Tsohuwa ta ce, to Allah ya kyauta, ya kamata shi ma a kai shi wurin likita ya duba shi, daga ganinsa akwai abin da yake damunsa. Gudu Khalil yake har baya ganin gabansa, Allah ne kawai ya tsare shi ya kai shi gida lafiya. Yana yin fakin Abba shi ma yana tsayawa da tasa motar. A tare suka fito, Abba ya nufe shi a fusace, ɗaga hannu ya kwaɗa masa mari har sau biyu. Ya ce, baka da hankali ne kake gudu da mota haka akan titi? Baka damu da rayuwar ranka ba ko baka damu da rayuwarka ba, haka nan baka damu da na mutane ba. Ya miƙa mishi hannu ya ce, ba ni kiɗin motata tunda baka san darajar rayuwarka ba. Khalil ya dafe kunci cike da ɓacin rai da baƙin ciki ya ce ya duka a gida, ya ce duka a gidan nan ni kaɗai aka tsana, ni kaɗai ake nuna wa rashin so, ya kamata a kashe ni kawai a kowa ya huta. Abba ya dube shi da kallo ya ce, Khalil, mu mahaifanka mu ne ba ma san ka, ni kake faɗa wa magana, to na gode. Abba ya koma mota ya shiga ya nufi asibiti. Dija ma kwance akan gado hannunta riƙe da hannun Mahmud, wanda shi ma tsinci kansa da kasa cire hannun nasa daga nata, sai ajiyar zuciya suke saukewa a tare su duka. A hankali ya janye hannunsa daga nata wanda ya sa ta yi saurin buɗe idonta. Suka yi ido biyu da shi, idonta cikin nasa wanda kowannensu ya kasa ɗauke ido daga kallon ɗan uwansa. Cikin jarumta ya tashi ya ɗaga daga kan kujera da yake ya koma gefen gado a kusa da ita ya zauna, still idonsa a kan nata suna kallon junansu. Murmushi ya sakar mata haɗi da hura mata iska ido ya ce, wannan kallon fa na me? Rumtsa idonta ta yi tana mai sakin murmushi a fuskarta. Sun koyawa ya sanya hannunsa ya shiga gyara mata gashin kanta da ya kuma zubowa a gaban goshinta tare da shafa beautiful face ɗinta. Kamshin turare da ke hancinta, bugun numfashinsu yana bugun numfashin junansu. Gaba ɗayansu suka tsinci kansu cikin wani yanayi mai wuyar misaltuwa. Ɗan ƙaramin bakinta ya gani yana motsi tana murmushi, bai san lokacin da ya tsinci kansa da ɗora nashi bakin akan nata ba, ya sakar mata kiss. Komai ya tuno oho, ya yi saurin tashi daga kan gadon ya dawo kan kujera ya zauna tare da saita kansa. Ya kira sunanta a hankali, ta buɗe idonta tana murmushi ta kalle sa. Ya ce, likita ya ce ciwon zuciya yake son kama ki, me ya damuwanki? Me ke kike sakawa a ranki? Menene matsalarki? Me kika nema kika rasa a duniya? Ki faɗa min. Ko akwai wani abu da kike so wanda har kika iya ɓoye shi a ranki baki iya faɗawa wanda har zai haifar miki da ciwon zuciya wanda kika gagara ko da ni ne ki gaya ma, ko aure kike so? Ta yi saurin girgiza kai haɗi da turo baki alamar shagwaba. Ko kin fara soyayya ne saurayi ya ce baya son ki? Idon ta ya ciko da hawaye ta ce, a'a wallahi yaya. Ya kafe ta da ido ya ce, to kar ki min kuka, ki faɗa mun kawai abun da yake damun ki. Ta ce, wallahi yaya ba komai, ƙazafi ne kawai likita yake mun. Ya yi shiru na ɗan wani lokaci sannan ya nisa ya kira sunanta ya ce, ki daina sanya damuwa a ranki, idan kina buƙatar wani abun ki yi min magana zan yi miki shi, komai girmansa komai tsadarsa, kin ji ko? Ta ɗago kai alamar to. Ya murmushi ce, yauwa ‘yar ƙanwata, Allah ya baki lafiya. Ta yi murmushi tana kallon sa sanye yake. Sannan ya ce, bara ne sallah na tako tunda na ga ke ba kya yi. Ta ji kunyar abin da ya ce, ta yi saurin rufe fuskarta tana murmushi. Washe gari sauƙi ya samu, Gadija ma likita ya rubuta mata takardar sallama, suka nufi gida. Zuwa gida ba tare da ɓata lokaci ba Mahmud ya shiga yi musu shirin zuwa Abuja domin saura kwana 2 a ɗaura aurensa. Kasancewarsa wasu momi gida wanda za su sauka a cikin sa a Abuja aka samu. Hakan kuwa aka yi, suka dunkuma gaba ɗayansu har da Abba Khalil ne kaɗai ya ce shi ba zai zo ba, tare da abokinsa Ahmad. Dukansu suka shiga jirgi suka nufi garin Abuja.
Yayin da suka nufi garin Abuja, ni kuma Abubakar Sadiq na ce ina nan a cikin garin Jalingo. Yayin da littafi dai mun tafi gangara. Kun ji ina ta ce muku zai kai 10 ko zai kai 10, to ƙarya nake muku, tsokanan ku nake saboda rudar da ku ne. Littafi dai to mun kai gangara. Bintu, ki kwantar da hankalinki, na miki alƙawari zan ƙarasa miki zuwa gobe full complete da yadda mai duka. To masu saurare, kamar yadda na sanar da ku, zan ƙara baku haƙuri, zan yi amfani da wannan dama na baku haƙuri irin maganganun da nake yi game da yanayin da nake yi. Mutane sukan iya cewa kana komawa baya in kana yi littafi. Wata fa wai ta kira ni take cewa, "Sadiq, kai wani irin mutum ne? Kana mana littafi sai kana koma baya, ba ma son irin wannan." Ka ji fa, sai ka ce ita ta saka ni. So ba haka rayuwa yake ba. Ni na ji na gani, ku yi haƙuri da yanayin yadda kuke saurara ta. In kin ji na koma baya a labari, ke karan kanki na san watakila baki fahimci me na faɗa ba, tunda ni ma ban fahimci abin da na faɗa ba, sai in maimaita saboda in gane menene. To na tafi zirr, baki ji me na faɗa ba. Me kika ji? Me kika karu da shi? Me kika gane ma na faɗa? Baki gane ba. To dan na koma na maimaita laifi ne? Wani lokacin kuma an kira wayata, wayar da kike kallo ɗin nan wanda kika ji tana ringin, wayar da ake kira waya ce fa wanda bana da iko da zan kashe. Idan kika ga na kashe wannan waya, hatsari ne, saboda layina ne, ba layin wanda kowa da kowa zai kira ba, sai wanda wasu daban wanda sun zama dole na. Kin san a rayuwa kowane mutum akwai dolensa, akwai wanda in ya ce kul kul din ne. Saboda haka ina neman afon ku game da haka, sai ku ci gaba da mana uzuri kamar yadda kuke mana uzuri. Na gode sosai daga naku mai son ku kullum, mai kuma son farin cikin ku, Abubakar Sadiq namiji.